Muƙaddashin babban sakatare a hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Birsan Penuel, ya yaba wa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bisa bashi wannan dama da kuma jajircewa da gwamnan ke yi wajen inganta ilimi da ma tsaro a faɗin jihar ta Adamawa. Mr. Birsan ya yi wannan yabo ne a lokacin da yake karɓan kambun yabo daga ƙungiyar ci gaban matasa na Bawaroni mai shalkwata a Numan ta bashi a ofishinsa da ke nan Yola. Har ma ya gode wa ƙungiyar da ma ma'aikatarsa kamar haka.
Ina gode musu domin goyon bayan da suke bani in tafiya da wannan aiki. Ina gode ma kuma ma'aikata na inda na samu kaina ma'aikatan ilimi. Domin duk abin da nake yi da goyon bayan su, ina gode musu suma. So roƙona shine kamar yadda na faɗa da shi, addu'a shine komai. Kuma mun ɗauki alkawali, mun sani muna da matasa da yawa wayanda suna zama ba su da aikin yi. Ta wurin addu'o'inku, Allah zai sa shi mai girma gwamna, kamar yadda ya niyya zai ɗebi yara a aiki. Kun san ma'aikatan ilimi shine inda muke buƙata.
Mr. Birsan Penuel ya shawarci matasa da cewa.
Matasanmu da suna gida, ina ƙoƙari, ina duk wanda ya zo nan ina ce ku koma gida ku gaya ma duk wanda ya yi karatu ya fara ba da tallafi a gida. Domin ɗaukan nan in ta nawa ne, wanda yana fama a gida a bashi aiki. Don sau da dama za ka gani mutum zai zauna Lagos ya zo ya nemi aiki ya koma ya tafi Lagos. Kai da kana gida kana zaune ba komai. So wannan ba zan bari in gani ana yin shi ba. Shi ya sa duk wanda ya yi karatu ya fara ba da gudummawa. Akwai part-time teachers, ku supporting gidanku. In an je an san kana taimakawa, kai ma ka gani za a taimake ka. Kuma taimakon da kana yin nan kar ka gani kamar zai tafi banza ba. Yaran da muna ganin su nan ba mu san me za su zama gaba ba. So mun ba da goyon baya kuma musamman ga wannan gwamnati tunda ta fito kai tsaye cewa ilimi ne ta sa a gaba. Muna da fata cewa za mu samu wannan ɗaukaka.
Tun da farko a jawabinsa, shugaban ƙungiyar Comrade Vero Ferdinand ya bayyana cewa sun kasance a ofishin babban sakataren ne domin ba shi lambar yabo bisa cancanta har ma da irin ayyukan ci gaban ilimi da yake gudanarwa a makarantun gaba da firamare da ke jihar Adamawa. Ya ƙara da cewa.
Ka ga mu yi wa ofis naka don mu tabbatar wa mutanenka da malamin Adamawa cewa fatan mu shine a acting da kake, muna tabbatar maka da cewa Allah ya yarda za yi confirming ka a matsayinka na executive secretary na wannan board.
Ya kuma shawarci matasa da su ma su ba da tasu gudumawar wajen bunƙasa ilimi a faɗin jihar Adamawa ta baiwa hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare haɗin kai da goyon baya. Alhassan Haladu, labaran Annur.